أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من نية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya. Ina mana barka da shigowa wannan sabuwar shekara. Alkhairin da ke cikinta Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah Ubangiji ya raba mu da shi, alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kun ji mu shiru kwana da yawa, shiru, shiru, shiru kamar ba ma nan. Wallahi yanayin ayyuka ne suka ɗan tsayar da mu, shi yasa ba ma shigowa majamu'a muna ba da abubuwa sakamakon mutane ma suna ta magana akan al'amarin. Suna ta ƙorafin cewar ba a kawo musu asirai dai kala kala kamar yadda aka saba kawowa, musamman iyayenmu mata. Sun buƙaci a kawo musu wannan mallaka. To amma mun kawo wannan mallaka da Allah, in za a yi mallakar dai a sani a ji tsoron Allah. In sha Allah wannan mallaka ce sadida. Mun yi, an daɗa, an ƙara, mun bayar kuma an yi, mun yi wa mutum. So da yawa an yi, an ga fa'idar wannan mallaka. To, ‘yan uwana mata, ko kuma in ce iyayenmu mata da yayyenmu da ƙannenmu, to ga ta nan mallakan na kawo. Wannan mallaka ce iya mata gaba, iya mata ne. Idan kina so ki mallaki mijinki ko kuma saurayinki ko kuma dai wani ɗan uwanki ko kuma dai gashi nan dai iya mata ne suke abu nan. Za a rubuta Maliki Yawmiddin ƙafa 1111. Za a nemi madaidaicin zakara, shi ba shekararre ba, shi kuma ba yaro ba.
Na'am. Kamar yadda na faɗa, shi ba shekararre ba, shi ba yaro ba. Ana so a same shi. Idan an same shi za a yanka shi. Sannan za a rubuta Maliki Yawmiddin ƙafa 1111. Wannan ruwan rubutun a cikin mimun ɗin za a sa sunansa a ƙasa, naki a sama. Za a dafa wa kaza. Yauwa, idan aka fige wannan ruwan rubutun da shi za a dafa zakaran nan. Gashin da kayin za a haɗa su waje ɗaya. Sannan ƙashin ma, amma fa in an dafa ɗin ba a tauna ƙashi. Eh, ba a tauna ƙashi. Sannan kuma shi ma ƙashin za a zo a haɗe shi da wannan gashin da komi sai a binne shi. To in sha Allahu in aka yi wannan, in sha Allahu za a ga mallaka ta ban al'ajabi. In sha Allahu. Allah Ubangiji ya shiga dukkanin al'amuranmu. Izinin yin aiki da wannan, kai mana sharing, kai mana subscribers. In ba ka samu wannan.